Assalamu alaikum warahmatullahi 'yan wayan Nijar, barka muna lafiya gajiya, muna fata kowa yana koshin lafiya. To mun zo ba mu tayi ba tun da dai hanya yana buɗe. To ga wani sanarwa da za mu zefa a huska 'yan Nijar duka. Ba Hausa kace, ba Zabarme kace, Buzu kace, ba Fulla ce kace, Bare bari kace, ba Gurme kace, ba Larabe kace, Tubu kace. Duka ina so in zefa audio nan a huskanku. Lallai Niger an kai shi inda billahi lazi ko a mahorci mu ba mu tamahani za a kai Niger inda aka shi yanzu. Akwai abubuwa da yawa muna ji a duniya, labari dai muke jin shi yanzu har ya gewayo ya kusa ya masiga cikin gidanmu. Shi ne ammi Niger ana ce 98% ne musulmai. To mu tun lokacin jahiliya ba taba gani inda namiji ya himfani namiji, mace ya himfani da mace, dabba ma, dabba ma. Mu muna ce mu yi dabba, a bar zancen ma addini ma, da adam muke, mu da adam muke. Ina zefa audio nan e kai ga huskan mutanen nan da saboda abun duniya suna so su bata kasanmu. Zan musu wani magana, ya yi musu daɗi, bai musu daɗi, magana na ina zefa a huskansu. Allah ya sa magana na ita ya fada huskansu. Ina ganin mutane ne su ko? To ina tama da miji da mace suka hito. Inda an hana su uwayensu da ubayensu sun yi aure tsakanin mace da mace, namiji namiji, ba za su zuwa duniya ba har sai assemblée su nema wanga projet de loi, su nema su zefa su huska député su yi voten shi. Wallahi, wallahi, wallahi na rance har sau uku. Mutanen nan da suna iko kasan nan namu sun ci amananmu, sun ci amananmu. Mai na fata Allah, Allah ya sa amana namun nan ya yi ta jikinsu. Paske mu, wallahi ni ko ina da arago a gidana, arago biyu suna nema juna, to zan ce muku ma arago biyun nan ko na yanka su ma, ni ba ni ci naman su. Sai in kai dai wurin mahauta a yanka su, a saida su. Amma ko gidana ni ban yanka naman su in ci. Bale ya ce da Adam, mu musulmai kuma da Adam. Wai za mu yi civilisé, wai civilisé na Turawa, Yahudu and Nasara, wai civilisation nan ne shine za su jefa mu a huskan mu, an Nijar a huskan mu, wai mu yi civilisation yadda suke yin nan. To ina fata Allah, mutane nan suna ce su ci amanan Nijar. Allah Ubangiji ina tambayanka, ka nema hakkin mu ka ƙwace a jikinsu. Kuma ina tambaya wanga audio e kai mutane da suna iko Niger. Billahi lazi mu 'yan Niger, ni dai magana na ban yahi musu wanga ba. Ban yahi musu wanga magana ma da sun sa kunne na. Ban yahi musu ma magana na sa shi ma da na ji ma a kunne, wallahi ban yahi musu ba. Ban yahi musu har kiyo mu ban yahi musu ba. Kasa na, kasa mai kyau, kasan mai kyau, kasa na kaman a ce Niger 98% musulman, a ce ana kawo zance homosexualité. Ina muka kwana, ina muka tashi? Menene a kai gare mu yanzu? Menene wanga ikon tarayya inda bala'i yana so ya tara mu na duniyan nan? To na fata Allah, Allah bi Ubangiji Allah, Allah da ya bi a ƙwace hakkin mu jikin su.
Wannan saƙon namu ne duka musulmi, da ɗiyanmu da ƙannanmu da yannanmu da uwayenmu. Duk inda wani musulmin Allah yake, wanda yake yana tare da manzan Allah da Ƙur'ani da musulunci, idan har ka ji wannan saƙon, ba na ce in baka tura shi ba za ga abin da za a yi ma ba, amma na roƙe ka don girman Ƙur'ani, kuma don darajar da Allah ya ma kanshi da kanshi da annabin rahama, don manzan Allah, don annabin rahama Muhammadu, Dan dukkan ba annabi, dan dukkan mursali, dan dukkan littafin da ya sauko da sama, dan dukkan hadisan manzan Allah, dan dukkan gaske Allah. Wannan har dai in wannan saƙon ya kai gare ka, na roƙi ahuwa gare ka, dan Allah ka tura saƙon ga gaba. Duk in dai ka lambar da duk gare ka, dan girman Qur'ani ka sa wannan saƙon cikin wannan lamba ka tura mai kowa. Don mi? Don mu amfanu darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka rufa asirinmu duniya, ka rufa asirinmu lahira. Wannan saƙonnin mu tura mu ƴan uwanmu don Allah. Kuma duk wanda ya tura wannan saƙon ga al'ummar da duk yake tare da ita, group ne, wani ne kake lamba shi shi kaɗai kana hirar shi, na roƙi amana ga girman Allah don manzan Allah ka tura mashi. Kuma duk wanda ya tura wannan saƙon, Allah rufin asiri duniya lahira Allah ka mushi. Allah ka sa shi ya gama da duniya lafiya, da shi da zuriyar shi, ma'ana da ɗiyan shi da jikokin shi duka, Allah ka daidaita su kyakkyawar daidaitawa, hanya mai albarka mai rahama. Allah ka daidaita mu, ka taimaka mana. Wa ba'ad, musulman Allah, annabi ya ce mana tuha ma wa'annan da muke sawa, kar ka zo ka sai yadin nan yaran yaran wanda zai matsatse ka in kana tahe kai bakin mazakuta ka daga farkon ta can inda take ɗaya ga jikinka har zuwa karewar ta duk ga ana kallo. Kar mu yi haka. Musulmin Allah, ana son ka sa wando biyu zuwa uku. Don mi? Don nuna kariya ga jikinka. Wa ba'ad, lokacin da manzon Allah ya ba da wannan fatawa, ya nuna cewa musulmi su rufe jikinsu. Kadiba fa, sallah da as-sallah Allah ya ce kar ka yi sallah bisrawilu da wando shi ɗaya tak babu riga. Kar ka yi, sai dai akwai riga saman jikin nan naka. Kuma wandan ma wanda za ka yi sallah da shi ya zamo ya ɗan zo ƙasa ga guwe, ya tsallake ke guwe ya taho, ko da baka sami isasshen dogon ba, ya tsallake ke guwe. Ka duba haka ne, sallah ma da asalla. To komi namu yana son kumya, ita da kumya, kunya kenan da imani guri ɗaya suke. Allah ya yi su guri ɗaya, ya kwale su, ya game su. Ma'ana in ka ga mutum baya da kumya, baya da imani. In ka ga mutum baya da imani, to kuma bai da kumya. To wa'yan gabi da kaga sun bar ɗan adam bai shiga aljanna sai sa'a su dai. To wanda bai da imani babu shi tare da Allah. To kuma wanda bai tare da Allah, kaka zai mutum shiga aljanna Allah? To nan za mu dasa aya, mu yi a salatu, mu saurari mai gobe insha Allah, in har Allah ya ba mu iko. Gunda muka yi daidai, Allah ka taimake mu da lada, mu dukkan mu musulmai Allah. Inda muka yi kuskure, Allah ka yafe muna da mu da masu sauraro. Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ka mata albarka kuma ka ba da zaman lafiya ciki. Dabbobinmu da dukiyoyinmu da mu kanmu gaba ɗaya, Allah ka sa mana albarka kuma ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu albarka. Noman rani da na damana da kasuwancinmu da harkokinmu na neman abincinmu na halal, Allah ka ƙara taimakawa, ka ƙara rufe asirinmu. Allah ka sa mu gama duniya lafiya. Matsalolin da suke neman su shigo ƙasar nan ta Nijar, Allah ka yi maganin su. Wanda a tare da mutane a cikin ƙasa, Allah ka sa ikonka ka magance su, ka ba da lafiya. Inda duk wani musulmin Allah yake ko ina, ko ɗebe ɗebe ba, Allah ka sa su cikin rufe asiri da samun zama lafiya, musulmin Allah, da samun kwanciyar hankali. Bije Rasulullahi sayyidul wara Muhammadu Rasulullahi al-amin sadiqul masduq sadiqul amin kanzil azam khiyarul umma. Jama'a, ila waqtil ukhra insha Allah. Assalamu alaikum.